Allah ya sa ba zai sake ɗaukewa ba. Shi ke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna magana kan hadisin manzo Allah ko? Matar ya sunanta ma nace? Jamila ko? Matar Sabitu bin Qais. Sabitu bin Qais ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai take cewa ya Rasulullahi, dangane da mijinta ya ce ya manzon Allah, ma a'atibu alaihi fi khuluqin wala dinin. Sabitu dan Qais, ya manzon Allah, bana zargin sa dangane da ɗabi'unsa, dangane da kuma yanayin addinin sa, ma'ana mutumin kirki ne, walakin akrawul kufra fil islam, sai dai ya manzon Allah ina jin tsoron kafirci a cikin musulunci. Me take nufi? Ina jin tsoron kafirci a cikin musulunci. Ta ce ya manzan Allah, mijina mutumin kirki ne, akwai sallah azumi na akwai sallah azumi da sauransu, ɗabi'unsa kuma masu kyawu ne. To don haka ni dai ina tsoron kafirci a cikin musulunci ko kafirci bayan musulunci. Yanzu ta zo ne tana so ta ga manzan Allah cewa ita fa mijin nan nata fa yanzu ba ta son shi.
Ba ta son shi.
Domin tunda ba ta son shi zai iya ba ta umarni kuma ta ƙi aiwatarwa. Kaga sako ne kenan ko? Ta aikata alkufuru. Da manzo Allah ya leka can ya ce mazauna cikin wuta mata ne. Sai suka tambaya ya Rasulullah saboda ne? Sai ce li'anna kunna takfurna al-ashira. Sai manzo Allah ya nuna butulcin da mata suke, aka sa mai suna kafirci. Shi yasa ita ma sai ta ce tana tsoron kafirci a cikin musulunci, domin tunda ba na son shi baya biya min bukatuna, idan ya ce kai min ruwa zan murguda masa baki, ba zan yi ba. Idan ya ce min kaza zan ce ba zan yi ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce aturidina alaihi hadiqatahu, shin yanzu zaki mayar masa da gonarsa da ya baki a matsayin sadaki? Sai ta ce lima ya rasulullahi, saboda me zan bashi gonarsa mana, zan bashi gonarsa, gona su kuma aka ɗauka aka bara matsayin sadaki. To dan haka yanzu tunda ba ta san shi za ta yi me? Za ta yi kulu'i, to dawo masa da gonarsa. Kun ga daidai da daidai kenan ko? Daidai da daidai kenan? To shi yasa wasu malaman suka ce sadakinka kaɗai za ka karɓa, wasu malaman suka ce a'a sai ka ci riba. Mun gane ko? To dan haka sai ta ce, sai aka ce wa Sabitu bin Qaisi karɓi gonarka wa ɗalliƙaha ta ɗaliƙatan, kai mata saki guda ɗaya. Kun ga lafazin saki ma ya fito a nan. Kun ga can wasu malaman suka ce a'a da zarar ka karɓa ba sai ka furta ka sake ta ba. Nan kuma hadisin manzon Allah ya ce eh in ka karɓa sai ka ce na sake ki, sannan kul'i yayu. Mun fahimci wannan? To shi kul'i ɗin nan fa yana da sharaɗai, yana da kuma hukunce hukunce. Mun fahimta? Me ya haƙuri da karatun da yau ba sai a hankali. So muke mu yi masa filla filla yadda kowa zai fahimta. Duk wanda aka tambaya fatawa dangane da kul'i insha Allah ba zai rasa me zai ce ba. An fahimta ko? Sharaɗan kamar haka. Kafin kul'i ya kai ya cika ya amsa sunansa kul'i sai an kiyaye waɗannan sharaɗai. Allah ya sa za a buɗe kunnuwa a ji. Na farko, an yakuna al-bughdu min az-zawji min az-zawjati, ya kasance kin na ai kul'i din ko kuma san ai kul'i din daga waye zo? Daga wajen mace. Mun fahimci wannan? Idan kai kace ba ka santa ba ko magana kul'i, sakin baiwa Allah za ka yi ta koma gidansu. Mun fahimci wannan? Abu na biyu, ita kanta macen da za ta nemi kul'i din ba a so bini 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 laifi bai kai laifi ba ta ce mai kawai ita kul'i ta gaji da zaman gidan nan. Haƙuri ake yi. In kika ga kin yi kul'i to lallai cutar da ake miki ta kai wani matuƙa. Amma dan ɗan laifi an baki na safe ba a baki na rana ba, an baki na dare, ki haƙuri. Wai cin abinci sau uku sunna ne ko farilla? Na? Al'adar mu ce tamu ta nan ƙasa ko yankin mu nan akwai wasu so ɗaya suke ci, Wasu so biyu suke ci, akwai masu ci so biyar ma. Yawwa, sai a bayar a ci, amma ki ce lalle lalle so ukun nan, to tun da bi'a ɗan unguwar haka take ko bi'a ɗan garin haka yake, ba yadda aka iya, sai a bata. Amma ki sani in ba a samu ba ki iya yin haƙuri. Mun fahimci wannan? Kada mace ta ɗauka wai dole sai an ɗora tukunya so uku a gida. A sassauto du Allah. Al'ada ce tamu muka kallafa wa kanmu, to kuma haka muke tafiya. Shi yasa da an samu tuntube kuma sai a ga kai din ne baka kyauta ba. Mun gane ko?
Ukun baya ta.
Eh, a so ukun ba ba?
Ukun baya ta.
To.
Idan ka duba shi sau ukun da ake yi, kaga dai na farko ne da safe ne. Kuma a lokacin da ya kwana aka yi, kuma aka yi tafiya, aka je a zahar.
A'a, to na dare ba akwai dumame na safe ba?
A to ai shi ma dai ne na ai shi ma dai kaga kan ai shi ma dai Ai kan ukun ma faɗa guda ukun nan.
To kuna goyon bayan su kenan. Eh, ya danyi ko a dan ƙara?
Da safe za a ci. A wannan dai duk talauci ne kawai, buƙata ce na ciki. Ukun nan sai an masa.
To in to su yanzu masu ci so biyu ko so
Ai
Masu cin so biyu mala, abinci na ƙwarai suke ci.
Au, to kai kake ci?
Karama karama ai malam. A ci su.
To a dinga yin haƙuri dai tsakanin mata da maza, a dinga yin haƙuri, an gane ko? Ta yi in za ta nemi kul'i ta bari sai cutar ta kai digiri ko ta kai masters sannan za a nema. To wannan babu laifi in kin kai ƙara gaba. Abu na uku, malamai suka ce shi mijin kada ya tsananta, kada ya ganganta cutar da matar da gangan har sai ta ji kai ina wannan bala'i zai kai ni, ni gwana ma in yi kul'i in huta. An gane? Haramun ne wannan. Kana so ka sake ta saboda dan wani abu da take maka, amma sai ka bujuro da wata manufa taka a zuci, ita bata sani ba. Allah kaɗai ne masana abin da ke cikin kiraza. Sai kake ta matsa mata, na gobe daban, na jibi daban, na anjima daban, sai ta ga kai ita ba za ta iya juro wannan bala'i ba, gwara kawai ta ba da fulotinta na bayan gari kawai ka sawwaƙe mata. To in kai haka baka kyautata ba gaskiya, ka zalunce ta. Mun gane ko? Shi yasa sai wasu malaman suka ce idan ka tashi karɓa din, kada ka karɓa abin da ya haura, a daure kada a karɓa abin da ya haura, mustahabbi ne ba wajibi ba ne, ba kuma sunna ba ne. Mustahabbi ne ka karɓi iya abin da ka bayar a matsayin sadaki. An gane? Mu da muka yi aure shekara 30 baya muka ba da 1,500, kaga yanzu 1,500 ina za ka je? To ai su matan ina za su samu kuɗin su bayar tsakani da Allah? Eh, an gane ko? To shikenan. Sannan kuma aka ce shi kuli irin ana so ya kasance yana da, kun ga abin da muka karanta yana da fuska biyu ne. Kun ga hadisin da muka karanta na Sabitu Qaisin, Sabinu Qaisin, manzo Allah ya ce kuzul hadiqatika ko wa dalliqaha tadliqatan, ka karɓi gonaka ka sake ta saki ɗaya. Kun ga an yi amfani da kalmar me? Saki. To idan kai amfani da kalmar khala'atuki, na yi miki kul'i, kaga ba saki a ciki ko? To wajen idda, wanda ya yi amfani da kalmar da babu saki a ciki, kawai ya ce khala'atuki ne miki kul'i, dama daga nan aure ya zama mai ya ɓaci. Saboda haka ita wannan za ta yi idda ne da haila guda ɗaya ko tsarki guda ɗaya. Amma kul'in da aka sa kalmar saki za ta yi idda ne da me? Tsarki uku ko jini uku. Shine mafuskar matafiyar malamai. An fahimta ko? Idan an yi amfani da kalmar kul'i za ta yi idda jini ɗaya. Idan an yi amfani da kalmar saki za ta yi idda ne da jini uku, kamar yadda wasu malaman suka faɗa. To mu je a gurguje mu koma littafin mu dan taba koya ne. Alqatun ba'inatun, malam ya ce mana saki ne wanda yake nisantawa, la raja'ata fiha, babu komai a cikinsa. Ma'ana mutumin da yawa matarsa kul'i ba shi da damar da zai ce me na dawo da ke, biki gama idda ba na dawo da ke. Sai dai ka ƙyale ta, in kana so ta dawo wajenka sai dai ka sake biyan sadaki a sake ɗaura muku aure. Mun fahimta? Shi yasa suka ce kul'i alaqatun ba'inatun la raja'ata fihi. Kul'i saki ne a matafiyar malaman. Wasu suka ce aure ya lalace, kuma shi wanda ya yi kul'i din ba shi da damar ya dawo da matar.
Muna gane ai. Sai dai ya bari ta gama, sai kuma ya dawo.
Cikin barewa?
Na?
Cikin ba su ne ba?
I, sai ya za su daidaita kuma ya bata haƙuri. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Sai ka bata haƙuri kuma shi kenan, ta ce to shi kenan, sai a sake za a mai da aure, a sake biyan sadaki, sai a ɗaura aure. Kuma za a tafi ne akan matafiyar igiyar auren da ta rage.
To ai an ce
Akwai ƙura ko? Ba ƙura. Ba zai da sabo ba. Ma'ana ka saki mace saki ɗaya, saura igiya nawa? Sai ka zo kai kul'i. Eh? Sai kai kul'i, sai ta gama haila, ta gama jini uku ko tsarki uku, sai kuma aka sake ɗaura aure. Saura nawa kenan? Eh? Saura biyu ko uku? A saura ɗaya ko biyu? Me hujja?
Saboda
A saura ka ce biyu ɗaya. Saura biyu? To.
Tunda an yi kul'i.
Eh.
Ko?
Eh.
Saboda haka kuma ba an mata saki ba.
Da kalmar kala'atu aka yi?
Yi mana, tunda an ce in an yi kul'i ba saki.
Eh?
Ya zama ba za ta yi idda da jini ba. Da jini uku.
Inda wannan ne a da kome mana za akwai igiya, akwai.
Shi ai yanzu malam, a bayanin da kai, wanda ya zo ya saki da zuwan kulki ba ca ya sake ta ba, aka ce babu komai.
Eh. A shi ma wanda ya sake ta din ai babu komai. In saki ne ai tana cikin idda, zai iya dawo da ita. Amma yanzu da kul'i yayi ya kuma sa kalmar saki.
A'a, ai ni na magana wanda bai sa kalmar saki.
Eh, wanda bai sa kalmar saki ba, ba ta auren aka yi. Eh, shi ma ba za ta dawo ba. Mun fahimci wannan? Abu na biyu, wanda ya ce to na sake ki.
Shine ake magana.
Eh, shine ake magana akai. Eh, in ta gama idda aka sake daura musu aure. Yanzu aya ake igiya dan aure nawa ya rage?
Biyu. A ɗaya. Ɗaya ce.
Eh?
Ga kulki ga saki. Ga kulki ga saki.
Saura igiya nawa?
Ɗaya.
Duk mun yi tufaki, mun fahimci karatun? Za su dawo ne akan abin da ya rage musu. Igiya ɗaya ta rage, akai za a gina aure.
To shi wanda ya ce kuma kulkin ne kawai ba saki.
Eh.
Igiya nawa ce?
Shi wannan ai ba saki bane. Ɓaci yayi, suna nan akan igiya biyunsu. An fahimta? To wanda zai sai ya kiyaye lafazinsa, kada ya gaggawa katse igiyar aurensa. Na'am.
Malam, a wannan lokacin da ake ciki wasu matan sukan iya yin family planning. Idan ta yi family planning aka yi, to da ya za a yi jini?
Sai ta koma inda aka sa mata abin family planning su dawo mata da jinin. Ina jin baka zo sanda muka yi wannan karatun. Mun yi wannan karatun a baya, baka zo ba. Dama dakatar da shi aka yi, to yanzu sai an je an jawo shi, sai kuma ya dawo, sannan sai ki hidda. Akwai hatsari ko? Na'am. Eh, ba fa kuluki ba, kul'i.
An raba aure ne gaba ɗaya.
Na?
An raba aure, an rabu gaba ɗaya.
Eh, an dai rabu ba gaba ɗaya ba. Za a iya sake wani auren. Eh.
Kuma magana na saki uku da mutum yake sai ta sake wani auren ki.
Eh. Eh, saki a shi saki uku ba har yanzu malamai shi ma fa suna da saɓani a kansa. Kun ga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saki ɗaya ne. In ka ce na ka saki matarka saki uku a kalma ɗaya, saki ɗaya ne. Zamanin Sayyidina Abubakar haka al'amarin yake. Zamanin Sayyidina Umar sai ya ga mutane suna wasa da saki. An gane ko? Sai mutum ya bushe kawai ya ce ya saki matarsa saki uku, na sake ki, na sake ki, na sake ki, ko na sake ki saki uku. Wani ma ya zuciya ce na sake ki saki 100.
Ka iya.
An gane? Ai ba saki 100 ko? To za a ɗau saki ukun nan ne sai a bakka da 97, ka tanadi hujjar da zaka je ka gaya wa Allah sakamakon wasa da littafinsa. Mun fahimci wannan? Wannan kulli da muke magana a kansa, idan ka sake ta ɗin ta gama za a iya komawa ya aure. Wancan kuma saki uku, Allah ce la in malamai sun ɗauke shi a saki uku, ya danganta da gangancin da kai. Mun gane ko? In ya tabbata saki uku ne suka tabbatar maka, shikenan. In kuma sun sassauta maka, sun duba uzurorinka, sun dawo maka da matarka a saki ɗaya ne saki uku na, to shikenan. Mazhaba ce guda biyu.
Sai ka ɗau wacce kaga ta fiye maka sauƙi, ko ka tafi wajen malamin da kaga zai ɗan ban maka ɗan sassauci. Na'am.
A maganar wannan da aka dama ce ta ce ta gaji da kai.
Ta Eh.
Ta gaji da kai.
Ta gaji da mutum, ni baka je da kai yau.
Ta gaji da mijinta.
To.
Ya sake ta. To, ina kuma wanda suke cewa ni sai ka sake ni? Wanne ne kuma kenan?
A'a, yau ni sai ka sake ni, sai in ce to.
A ai shi kamar ai ta gaji da shi.
Eh.
Kaga za ta ba da wani abu.
Amma dai ai sai ya sake ta ko?
Eh.
In bai sake ta ba, tana da dama sakin kanta ne? Ba ta da dama. Wannan da'awa ta yi, shi kuma ya rage nasa ya karɓi da'awarta ko ya watsar da da'awarta. Dan kawai mace ta ce sai ka sake ni, sai kuma ka sake ta?
Baka sake ni, kai baka yi, kai baka da kai baka irin dai wasu kalamai nasu da aka jin labarai.
Eh, wa an tasbiru khairul lakum. Zuciya ce, kai ma an karo gida ka tarar da abun ba daidai ba, ka dinga masifa kenan. An gane? Sai dai idan fa lallai ta yi takidi fa, yanzu kashe maza fa ake yi ba. In ka ci gaba da zama da ita, ba makaranta hadisi ba ne a nan na matar da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Eh, ya shigo gida, mata suka kitsa mata cewa abin da maza Allah ya fi so shine in ya zo ka cikice mai sa a'udhu billahi minka. Ba makaranta ba ne? To ta zo, manzo Allah ya shigo daki, ya ɗauko hannu zai dora a kanta, ta ce a'udhu billahi minka. Yace laqad usti bi azimi, kin yi nemi tsari da abu mai girma. Allah kenan ko? Allah ya kare ki daga manzon Allah. To irji'i ila ahliki, ko ma zuwa gidanki. Wannan tayi asara. Amma dan mace kawai ta ce sake ni, in ka haifi ka sake ni, ya kai haƙuri ka fita ka bar mata gidan. Na'am.
Ai an ce a bata cika hankali sosai ba.
Yarinya ce.
Kuma an ce yaudarar ta aka yi daga wannan ke wannan
Ito wannan kuma duk wani abu ne in ya inganta kenan wannan. In ya inganta kenan sai ai uzuri ko? Amma dai tunda kan manzon Allah ya rabu da ita, ai ka san abin babba ne. Babba ne. To ka fahimci da ka dosa? Adawai, ka gane? Yau.
Ba zai fahimta.
Ba zai fahimta ba.
Zai da ji kawai.
To shi kenan, Allah ya ba mu ladan. A ya gane, shi ya ce ya gane. Sai malam ya ce wa in lam yusammi dalaqan, ko da ba ambaci saki ba, iza a adatku, idan ta bashi abin da za ta yi kul'i, shay'an, wani abu kenan ta ɗauka ta bashi, yakla'uha bihi min nafsihi, sai ka ce yakla'uha min nafsihi bihi, sai kai taqdimi da ta'kiri. Wannan sai malaman, sai waɗanda suka san ilimin balaga ko? Yawa, wani abin da ta bayar shine a maimakon tana so ta sutale kanta daga gare shi, shi ma ya bar mata hanyar ta tafi inda za ta. To wannan shine kul'i. Amma in magana za a yi ta akan kul'i, za a daɗe ana yi. Wa arkanu dalaki, malam ya ce rukunnan saki arba'atun, guda huɗu ne. Al-awwalu, rukuni na farko, moqi'ud dalaqi, aukuwar wato saki din. Daga ina sakin zai auku? Daga wajen baba ko wajen kani ko wajen wa? Daga wajen miji. Mun faɗa cewa ba wanda ya isa ya samu kan maka mata, igiyar aure a hannunka take. Ko da iyaye sun ce in baka sake ta ba za mu tsine maka albarka, in baka sake ta ba za mu maka mummunan baki. An gane? Ba ta za ka yi baba ba zan saki ba, a'a, furta abin da suke so. An gane? Ke kina sake ki saki ɗaya, sakin ya yiwu? Bai yiwu ba. Almukuri ne za mu karanta insha Allah ala. Sakin bai yiwu ba in dai babu wani dalili. Hakan nan suka ɗaukar na suka ɗora mata. Kana son matarka, to ka iya yin wannan, je ki gida. Ɗaya kenan. Abu na biyu, bayan ka ci gaba da rarrashin su, in Allah ya sa san fahimta, san gano, suka baka ilimi, ka je ka dawo da matarka, je ka dawo da matarka. In za ka iya dabara, je ka kama mata wani wajen. Asirinsa ya tonu. An gane? Je ka kama mata wani wajen, amma dai ka yi taka ɗan ɗan kada a gano. Ko.
Ko kuma ba ta tafi gida ka dinga kai mata dukkanin haƙƙinta, amma nan kana nan a gefe guda kana ta kyautata wa iyayenka. Duk wanda aka kawo maka ka je ka nemo ka goce, duk wanda aka kai ta kyautata musu, kai har watan wata rana ka shigo musu da baba ko baba a bani izini in je in dawo da wancan mana. In Allah ya sa sun gamsu
Kuma sun wuce.
Sai ka je ka dawo da mata gara ma baka sake ta ba, kuna nan akan igiya uku. Mun fahimta? Hikima ake, ba wai kai kana zuwa makaranta ba ka ɗau zafin kai an ce sakin wanda aka tilasta wa bai saku ba. An gane ko? Ba zafin kai za ka ɗauka ba, bin su za ka yi a hankali. Iyaye ba a yi musu wannan gangancin. Wa sharɗuhu, sharaɗin saki kuma, an ya kuna musliman mukallafan, wanda zai yi saki din ya kasance mukallafi ne. Na farko musulmi, dama shi kirista yana saki ne? Eh, suna yi su ma su ce saki nawa su kuma an rabu kenan, ba saki ba ne. To saboda haka ya kasance dai musulmi ne mai yin sakin, ya san saki da ya san saki biyu, ya san saki uku, mukallafan, sannan kuma littafi ya hau kansa. Yanzu kamar irin wannan yaron ko irin wannan yaron, in ya saki, saki ya yiwu? Har yanzu yara ne, ba su kai mumayyizai ba ma, ballantana su kai baligai. Ko kai ciniki a wajen wannan, ya ɗauko waya a gida ya zo ya kawo maka, kana rawar jiki, kuka yi ciniki, ka bashi ɗan wani abu ka tafi, aka gano kai ka siya, wala sunan ka ɓarawo. Cinikin nan bai yiwu ba. Ka dawo da waya, a dawo maka da 5,000 ɗinka, kuma a kai ka ƙara an ka saki, a kai ka wajen alƙali ya maka ta'aziri. Shi kuma ta'aziri kun san ba shi da iyaka. Gwara ma a ce haddi ne za a yi maka, akwai adadi. Ta'aziri in ya zo zai iya maka bulala 200 ba. Ka zanta wanda mutumin da ya yi zina ko mutumin da ya yi ƙarya ko? To shi ta'aziri ba shi da iyaka, gwargwadon yadda shi shugaba ya ga cewa idan aka yi maka wannan an ja kunnen ka sosai. Mun fahimta? Yawa, musliman mukallafan fala yana jidu talaqi kafirin, kulluwar sakin kafiri ma aikin banza ne, bai yi ba. Wala sabiyi, ko yaro dan ƙarami kamar yadda na faɗa yanzu, wala manzala aqaluhu bi jununin, ko wanda a'a mumayyazi ne, musulmi ne, baligi ne, amma hankalin ya gushe ta hanyar hauka. Haukarsa ce take tashi lokaci bayan lokaci. Lokacin da haukar ta tashi gaba ɗaya, amsanyi ya kaɗa, haukar ta motsa, an san shi da wannan halin dama, an san shi da wannan lalura, an gane ko? Da ya shigo gida zai ke na sake ki, tafi ba mu je. To wannan sakin shi ma bai yi ba. An gane ko? Amma da yana cikin lafiyar salau ne ya saki, saki ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Na'am.
Shi an ce a cikin hankali.
Eh.
To irin masu shaye-shayen nan masu ambata.
Za mu zo insha Allah. Au igima'in, ko farfadiya, mutum ya yi farfadiya a ciki sai ya ce ya saki matarsa, yana wannan kakkarwa, an gane ko? Shi ma wannan sakin bai yiwu ba. Au na hawi zalika, ko makamancin haka. Sai ma ya ce wasu kuranu bi khamrin, mutumin da ya hankalinsa ya gushe ta hanyar mai shan giya. Giya halarce ko haramun ne? Au nabizin, ko tsimi mai tsami, ko ka ɗau nabizin a matsayin waɗannan sholusho, kwanta, kashin bera, kuskura, a kuskura? To akwai shi ma ƙwaya ce? Na? To Allah ya kiyaye. To kun ga almashuhuru, zance mafi inganci a cikin zantuttukan malamai, nufuzu dalaqihi, za a zartar masa da sakinsa. Ka ji magana ka? Alahu fil jawahiril ikilili, haka aka faɗa a ƙaton littafin nan na Malikiya, Jawahirul Iklil. Wa zahiruhu, zance mafi bayyana, mayyaza amla, shi wanda ya yi sakin ya kai matsayin mumayyizi ko ko ya haura matsayin ma mumayyizi, in dai ta hanya haramun ne, abinda Allah ya haramta, da ya je ya sha, ya zo ya tambele ya saki matarsa kawai, sakinsa ya yiwu. Sai ma ya ce wahtiraza, Neman kariya bi qaulihi bi kamri. Malai yana so ya gaya maka cewa duk wani abu wanda yake sa maye, ƙanƙaninsa ko babbansa, kai amfani mutum ya yi amfani da shi wajen gushewar hankalinsa, ya zo ya yi saki, wannan za a yi mai za a tabbatar masa da sakinsa. Sai ce amma ga ta ko an ma mana faɗa da Hausa, amma dai law shariba labanan na au nabizi, shi dai abin nabiz muka fassara shi da waɗannan tarkacen kayan mayan wanda suke ƙarƙashin giya kenan ko ka ce in ka asalin nabiz gaskiya tsimi ne. Eh, burkutu kenan ko? To dan haka sai wasu malaman suke kawo waɗannan ƙananan abubuwan na zamani suke sa a ƙarƙashin sa. Mun gane? Ko ya sha giya ko ya sha wannan kayan tarkacen, shikenan za a zartar masa da saki. Sai malai ce amma law shariba labanan, da a ce mutum zai sha nono, ai halal ne ko? Au akala da'aman halalan, ko ya ci wani abinci wanda yake halali ne a gare shi wannan cin wannan abincin, au dawa'an, ko ya sha wani magani, ba ga shi ba yanzu an ce Benylin ko? Ya sha magani, kai ka je da sunan zaka sha, zaka sai maganin mura ko maganin tari, aka baka wannan, da ka zo ka sha sai hankalinka ya gushe, an gane? Shikenan sai ka ce ka saki matarka. A wannan sakin bai saku ba, inda abin da kai amfani da shi a matsayin magani halal ne. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah ta'ala bai sanya maganin cututtukan mu a cikin abin da ya haramta mana ba. Mun gane? Shi yasa sai wasu malamai suka ce mutum ne an cewa idan kashi ya tsaya a wuya, in mutum ya kurɓi giya wai yana tafiya, haka ne? A ba wanda ya taɓa gamuwa da wannan matsalar? To kaga a wannan lokacin in dai babu wani abu da za ka yi amfani da shi ya tafiyar maka da wannan ƙashin, in ka sha baka aikata haramun ba. Al me ake cewa ad-daruratu tubihu ba'd al-mahzurat ko? Abubuwan da aka haramta maka in ka shiga lalura sai ka yi me? Sai ka aiwatar da su. A ga yau kana tafiya mu za ka yunwa, sai ka ci mushi, sai ka dan yanka, ka dan gasa, ka dan ci gwargwadon yadda zaka ji ka kai rayuwa. Eh, in ma za ka ci ɗanyen ka ci mana in zai ciwo, ai ba haramun kai ba.
Ana kamar sojoji ma kan an harbe su haka, za ga suna zuba giya.
To kai ba ma wannan ba, ko gawar ɗan adam ka gani kana cikin lalura, matsananciyar lalura, za ka mutu sakan ɗaya ko biyu ko uku, in baka ci wannan naman ɗan uwan naka ba, to wajibi ne ka tashi rayuwarka da wannan naman. Na'am.
To wannan fatawar da aka wanne ta musu akan ta daidai ce?
Wacce?
Ta cewar wai wani shehu ya ce idan kuka tafi kuka tafi.
A'a, ba kuka kashe ɗan uwanku ba, na ji wannan fatawar. Wannan a yashe kuka gan shi, ba ku kuka kashe shi ba. Ni ma na ji wannan fatawa. An gane? Amma ku kashe mutum sannan kuma ku ci namansa, ba ka aikata daidai ba. Na.
Kamar yanzu wannan, ni na ji wanda ya faɗa da kansa.
Ya ce?
Irin wani tsohon sojoji ne lokacin da aka yaƙin Biyafara. Ya ce wallahi saboda tsananin ba abinci, ya ce wallahi wani yana zuwa suka harbe shi, kuma ƙarshe shi suka ci.
Su suka harbe shi?
Su suka harbe shi kuma naman suka ci. Ya ce saboda ba su iya su rayuwa ba.
Subhanallah. To matsayin wannan harbin ban san me matsayinsa ba, amma dai tunda su suka kashe shi yanzu, ni yanzu fata wadda na bayar shine in kuka gani ba ku kuka kashe ba, an gane? To amma wannan ita ma kuma za mu tambaya insha Allah. Dan ina jin ko a sati 2 da suka wuce karatu ranar Alhamis da nake zuwa can wajen malam mun yi wannan karatun. Amma ka kashe din ka ɗauka kuma ka ci shine ban san hukuncinsa ba gaskiya.
Ka kashe kuma kai kara kanka.
Yawwa, to kuma ga wata tambaya, tambaya kan tambaya, abokin dan uwansu suka kashe musulmi?
A ba musulmi ba ne.
To kaji malam, wai ba musulmi ba ne aka kashe.
Dama kuma yaƙin ma ya ba na musulunci.
To wani yanzu masu yaƙin nan wai a kashe, Allah da ya rufa su. Aikin soja tashin hankali.
Ya ce a ƙasar Inyamurai ne.
Biya fara ko?
Yakin ma na ba sa ne ba wasu bai da alaƙa da musulunci.
Insha Allah wannan tambayar ma tana nan tafan Allah da za mu tambayo mu ji menene yake akwai, amma dai mun fahimci wancan ko in mutum an ga gawar za a mutu kuma a iya ɗauka a ci ko da ta mutum din ci. Mun gane yawwa.
No, ina muke? Law shariba labana to me fasakara minhu ko sai yayi maye da ya sha wannan maganin ko ya sha wannan nono, fa innahu in dallaka fi tilkal halati, in yayi saki a wannan gabar, to la yalzimuhu talaqun ijma'an. Malaman mazhabobin nan gaba ɗaya sun haɗa kan wannan ijma'i ne. Ka ci abincin halal, halal ne a gare ka, ba haramun ba, sai mutum yayi maye ko ka sha magani. Wai shan neman magani wajibi ne ko?
Wajen maganin nan ba akwai overdose. Kaga wanda shi ya sa mutum kamar maganin mura an ce ya sha na cikin ya ji ya su ya shanye kwalba ɗaya.
Wai shi aso yake warke da wuri.
A'a, ai akwai wanda zai sha dama da niyyar samun wannan mutum.
A'a, ai in ya sa, ai wancan, ai wannan mun gama wancan magana, Malam Muhammadu. Yanzu wannan ya je ne a matsayin ya siyo yayi magani.
Eh, ai yanzu wannan yana jin karatun an ce magani zai ga to ai shi dama da magani yake amfani.
Eh, sai kuma ya fake da wancan abin
da dai kai maganar kayi dunkule su ne ma da cewa duk tarkace da
To amma ba mutum kai amfani da wannan dama fa kamar yadda malam ya kawo, an gane ko? Mutum dama yana dan zuke zukensa a gefe, kuma ya je ya fake da cewa ya siyo magani ne na mura, ko ya zo kuma ya siyo kwalba uku ko huɗu, ya zo ya tuttuka wa cikinsa, daga nan ya kaɗu, ya zo ya taiwa mutane rashin mutunci. Duk mutumin da ya yi wannan yana sani, to wallahi in ya saki matarsa saki ya yi. Mun gane ko? In mutum ya saki matarsa saki ya saku. Sai mutum ya kiyaye don Allah. To sai mala ya ce ijma'an ko? Ijma'an malamai Abu Hanifa, Shafi'iyya da kuma Maliku da kuma waye ɗayan? Eh? Ahmad bin Hanbal, dukkaninsu sun yi ijma'i cewa sakinsa bai yiwu ba. Duk a na ɗaya muke ko? Asani, ai muna da me, muna da lokaci ko? Asani, abu na biyu, almahallu, gurbin da za a yi sakin, gurbin da za a yi me? Za a yi saki. Ina ne gurbin da za a yi saki? Na matar. Yo, kai baka mallaki mace ba, ina kai ina saki? Ba a ɗaura maka aure da yarinya ba, kawai ka je ka ce to na sake ki. Yakin manza kai ai. Yo, kai ta ka sake ta dubu ma mana. An gane ko? Wa huwa zawjatu, ita ce mata. Wa sharɗuhu, shi ma sharaɗin ya kasance mai milku zauja ko milku zauji ismatal mar'ati qabla talaqi, ya kasance shi mijin ai ya mallaki igiyar auren matarsa gabanin sakin. Da aka ɗaura auren ba igiya tana hannunsa ba? Yanzu yana da damar ya watsi da ita ko ya riƙe ta gangan. An gane ko? Kaga ya mallaki igiyar aure ta matar da zai saki din, shi ne yake da damar da zai yi me? Zai yi saki. Mun gane? Wala ya qaw talaqul mukrih, ga ina mun zo gabar ko? Sakin wanda aka tilasta wa ya saki bai yi ba, bai yi ba in dai tilasta maka aka yi. Muna da hadisi ko? Wa zai iya tuna mun hadisi? Manzo Allah sallallahu hadisin Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza an ummati al-khata'u, ko kuskure, wan nisyana, da mantuwa. Duk abin da kai da mantuwa, dama mun ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ko Allah ya ce faqad fa'altu. In kai abu da me alkadau kuskure, daga baya ya bayyana ka kuskure ne, to babu laifi, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Wan nisyana, da mantuwa, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta maka, shine muke magana akai, mahallin shahidin ba a cikin hadisin. Abin da aka tilasta maka, aka fi karfinka, sai ka saki matarka. To in ka faɗi kalmar na sake ki ma, sakin bai yiwu ba, domin fin ƙarfinka aka yi. Ko da ku iyaye ne, ko da kuwa uba ne, ko da kuwa uwa ce. Mun gane wannan? Yawwa. Na akwai matan da sai su lallaba wajen uwan miji, su ta kyautata maka, su ta kyautata mata, ana ganin mutanen kirki ne a gefe guda.
Amma kai kuma da ka shigo gida kashinka ya bushe, da ka kai ƙara ka ce umma wai wance fa kaza kaza, sai ka ji ana taka ba waje mutumin banza. Ana yi mutum ne kirkin. Shi yasa in ba dole ba, wallahi in ba dole ba, zama da matarka da iyayenka a guri sai an yi haƙuri. Amma a marmarce iyaye suna gefe guda can, wala har marmari suke masu game surukarsu ta kawo ziyara gida. Ko kaga hakan nan da sun rasa mai za su sai su yafa hijabi ko gyale sai a tafi gidan surukai a je a gaisa, saboda ana marmari. Amma ana guri ɗayan nan ana ganin shige da fice, to akwai matsala. Dan duk ledar da ka shigo da ita sai an sa ido an gani. Haka wasu iyayen suke. Kuma matsayin uwa daban, matsayin mata daban. An yadda ita ce ta haife ka, amma fa kar ta manta matan nan taka fa ta ne maka abin da ita kanta ba za ta iya maka ba. Ta hana ka yawace yawacen banza. Da ka ji alamu kana da buƙatar wani abu a zuciyarka, ba za ka tafi wajen mahaifiyarka ba, wajen matarka fa za ka je. To ya kamata a dinga duba irin waɗannan abubuwa. In ba a yaba mata ba, ai kuma ba a tsine mata albarka ba. Su kuma mata su gane cewa an ana zaune da iyayen miji, to ni ban ga dalilin da za kai ana son ka ba, amma kuma ana gaba da iyayenka. San na gaskiya ne kuwa?
Lauje cikin.
Da ka gani? To ya kamata dai kowane ɓangare a dinga sara ana duban bakin gatari. Su iyaye su tsaya a matsayinsu na iyaye, mata ma su tsaya a matsayinsu na mata. Mun fahimta ai, matan aure kenan nake nufi. Na'am, sakin wanda aka tilastawa bai yi ba.
Kamar ka ɗan yi tsallake shi.
Ina?
Na uku ba ka faɗi farkon shi ba sai ka shige shi.
Me?
Shi na uku. Salisu.
A sani fa nake ko?
A ka fita daga salin sai ka shigo na uku kuma baka.
Ok, ba mu gama na biyun ba. Asani almahallu ko? Wa huwa zawjatu, ita ce matar da za a saki din. Wa shurudu wa sharduhu mulku zawji ko? Me ismatul mar'ati, ya kasance shi mijin ya mallaki igiyar auren matar qabla dalaki, gabanin ya sake ta. To sai menene tsallake? A to na gani, na gani Malam Muhammad, na gani. Asalisu, wannan ma akwai cakwakiya a kanta. Asalisu na uku, alqasdu, nufi. Innamal a'malu binniyati ba. Sai malam ya tafi akan cewa faman sabaqa lisanuhu ila dalaqin, wanda harshensa ya rigaye shi zuwa kalmar saki, lam yaqa alaihi dalaqun, saki bai lazumce shi ba. To tsakani da Allah a nan mu muna ganin abin da shi ne fa zai warware wannan matsalar, shi da ya yi sakin. Amma babu wani alkali da ya isa ya warware wannan matsalar, sai dai shi zai dubi Allah. An bata maka rai, kana ta bambami, sai ƙarshe kawai ka ce ni na ma sake ki. Sai da abin ya kusa ka ce subhanallahi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba saki ne nufi ba. To mu dai a zahirance ba za mu yadda ba, a zahirance ba za mu yadda ba, domin ba mu san zuciyarka ba. Wannan tsakaninka ne bainaka wa baina ilahika, tsakaninka ne da Ubangijinka. In ka dubi Allah ka faɗi gaskiya cewa eh ba saki kake ba, to ya danganta kuma da fuskantar da alƙali ya maka da hujjar da ka ba alƙali. Amma mu a zahirance tun da ka furta kalmar saki, to shikenan magana ta ƙare. Sai dai kai haƙuri a dawo maka da ita a matsayin saura sun igiya. An gane ka gobe ba za a yi faɗa ba. A to shi kenan kuma wannan Allah ya sa ma ba na ƙarshen ba. Wannan gaba tana da sarƙaƙiya gaskiya, tunda dai Allah kaɗai shine Allah alimun bi zati sudur ko? Saboda haka mu kuma muna kafa hujja ne da abin da yake a zahiri. Eh, abin da yake a zahiri, duba da wancan hadisin da muka karanta shekaran jiya, salasatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku gasken su gaske ne, wasa da su ma gaske ne. Ce wallahi ni ba saki ne niyya ba, Kuma wannan sai ka gaya wa Allah hujjarka. In ka samu malamin da ya dawo maka da mata kai karɓi uzurinka bisa hujjojin da ka bashi, to fa lillahi alhamdu. Amma ne in ka zo waje na, saki ya tabbata. Sai dai kawai dama bata bar gidan ba, to tana nan dama ta dawo, shikenan magana ta ƙare. Eh, ba ya je an yi dogon surutu ba, amma zai daɗe yana takaici ba. To mu je na gaba ko? A menene? To wala ya qau dalaqul mukrihi, shine muka kawo wancan hadisi da ya gabata ko, cewa Allah ya yi rangwame dangane da mutumin da aka tilastawa. Arabi'u, lafazi na huɗu ko rukuni na huɗu shine al-lafzu, lafazin da za ka yi amfani da shi, aw ma yaqumu maqamahu, ko abin da zai tsaya a matsayin lafazi din, min alfi'ili, na daga aiki ne ko makamancin haka. Amma lafuzu, amma shi lafazin da za ka yi amfani da shi wajen saki, fayan kasimu ila sarihin wa kinayatin wa ma adahuma, ya kasu izuwa sarihi na zahiri, wa kinaya ya kasu kuma izuwa sai ka yi ƙarin bayani, shine kinaya, a sakaye abin yake, ba wanda ya isa ya warware sai dai kai. Mun gane? Wa ma adahu ba, da wanda yake kuma ba waɗannan guda biyun ba. To ya ce fassarihu, shi wanda yake na zahiri, ma fihi lafzul dalaqi, shine sakin da aka yi da lafazin saki a cikinsa, ala wajihi be ala wajihin ko ala wajin, a bisa wata fuska, sai zamto kana ɗin isti'nafa ne. Kana ala wajihin, ala ayi wajihin kana kenan, ma'ana a kowace fuska ne in dai kalmar saki ta shigo ciki, to mata ta saku. Mislu, mutum misali ya ce, ya ƙulu, mutum ya ce anti ɗaliƙun. Kun ga me masdarin kalmar daga menene? Aɗalaƙu ko? Amma ɗaliƙun menene wani anawu? Ismu fa'il ne. Ala alfa ɗaliƙun fa'ilun. Kun ga ai in ka auna shi daidai da daidai zai baka. An gane ko? Ke sakakkiya ce, so saki ya tabbata. Anti mudallaqatun, ke abar saki ce. Kaga ya sha bamban da daliqun da mudallaqa. Wal mudallaqatu ko yatarabbasna bi anfusihinna. To gashi nan dai zuwa ƙarshen aya. Fa yalzimu bi hadha talaqi, dan aka saki ya lazumce shi da wannan mai da wannan kalma da ya faɗa. Wala yaftaqiru ila niyya, baya buƙatuwa zuwa wata niyya. Anti daliqun, anti mudallaqatun ko? Sai dai in yi wannan farcin wa mudalliquha wahidatun, wannan kalma da ya faɗa saki ne guda ɗaya, za a zartar mai da shi ne a matsayin saki nawa? Saki guda ɗaya. Illa an yanwiya akthara min dalaqin wahidin kenan ko? Sai dai in ya nufata a zuciyarsa dai shi fa ba ma saki da yake nufi ba, shi fa kawai saki uku ma yake nufi, a ko saki biyu yake nufi. To shi kenan kuma alqaulu qawluhu, abin da yayi ya furta shi za a amfani da shi, domin al-iqraru aula bin mai bin shuhudi. In aka koma usuli ga Allah, Allah taimaki mai girma mai shari'a, al-iqraru ga masu gwagwarmaya can a kotu, al-iqraru aula bin shuhudi. Mutum ya zo ya ce yayi zina, to wace shaida kuma za ka nema? Wace shaida za ka nema kuma? Mutum da ya ba da kansa ya zo ya ce yayi, to bai kake kaga duk shaidar da zaka kawo, wani ya zo ya ce maka bai yi ba, ai baka fi duk inuwar me ake cewa daɗin inuwar gemu mai kai makogaro ba, ya san kashe shi ba za a yi, ya ce ya yi. Waccan matar da zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi, na yi zina. Me Allah ya ce a kawo shaidu? Me ya ce? Ya ce a tafi wajen dangi ta hanya ko ba ta da taɓin hankali kuwa. Aka je aka tabbatar lafiyar talau. Manzo Allah ya ce to je kike haifi abin da yake ciki. Ya ba tsoron Allah da na yanzu ba iri ɗaya ba ne. Ta san fa haddi za a tsayan mata. Ta je ta yaye, ta haife, ta yaye, ta zo da yaron.
Da ta haihu ta zo da yaron, ta ce manzo Allah gashi na haihu. Ya ce je kiki shayar da shi. Wai fa duk manzo Allah yana so yana dan bata mafaka ne ta gudu, amma saboda ƙarfin imani malam, wai da ta tashi dawa ta gama shayarwa, sai ta taho da shi ma da ɗan abinci a hannunsa yana ci. Zala ta ce to na dawo, manzo Allah ya wadatu da abinci. Zala ce shi kenan, a je a kashe ta, a je a tsaye da haddi. Aka je aka tsaye da haddi, manzo Allah ya mata sallah. Wasu daga cikin sahabbai suke ce ya Rasulullahi, a tusalli ala zaniya? Sayyidina Umar ko ya ce ya manzo Allah, a Sayyidina Umar ya ce ya manzo Allah, yanzu ka yi wa mazinaciya sallah? Yace wallahi Umar, ta yi tuban da inda za a raba wa mutanen Madina gabaki ɗaya la wasi'atu, wallahi zai wadatar da su. Duk zunubinka a baka, a yanko wani yanki daga tuban da ta yi a baka, ya ishe ka. Amma muna zami da tsabar tsoro da rashin imani, da mutum ya yi ta'addancin malam, ƙarshe gobe sai dai ka ji shi a Lagos. Sai dai ka ji shi a Lagos ya cika rigarsa da iska. Mu ƙarasa wannan ko? Ai ba mu kule lokacin da yawa ko? Ya kule? Mun amma ya kuka mana haka? A sai ku tsaye da mu, ba daidai ba ne. To mu dakata a nan, sai abu za mu dora insha Allah sati na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.